Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmai, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan tasha mai suna Sari Technology. Kada ka manta, idan yau ne farkon zuwanka cikin wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe. Idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar like. A yau za mu kawo muku wani bidiyo mai matuƙar amfani wanda na tabbata idan ka kalli wannan bidiyo zai burge ka. So da yawa wasu da aka suna so su yi transfer ɗin data ma wani layi ko ma abokinsu ko ma budurwansu. Wani ma za ka samu abokin shi ya ce masa transfer ɗin data, amma kuma bai san yadda ake transfer ɗin wannan data ba. To a yau za mu gwada muku yadda ake transfer ɗin data a layin MTN. Sai dai kada ka manta, idan baka danna alamar subscribe ba, ka danna alamar subscribe, ka biyo mu cikin wannan bidiyo. Farko za mu shigo dialing call na wayar mu, za mu danna *131*7#. Idan muka danna wannan zaɓukan, sai mu zaɓi layin da muke so. Kamar yadda kuke gani, ya kawo mana transfer from data balance, sai mu zaɓa number one. Idan muka zaɓi number one, sai mu tura. To nan ya ce ka sa number da kake so ka tura ma wannan data. A misali, a ce za mu tura ma wannan number 070 37 40 48 94, sai mu danna send. To kamar yadda kuke gani, ya kawo mana transfer: number 1 ₦50, number 2 ₦100, number 3 MB 200, number 4 MB 500. Iya datan da yake turawa kenan. Sai mu zaɓa number 4 a misali, a ce za mu tura. Kamar yadda kuke gani, ga bayanai: "Please confirm your want to transfer 500 MB from your data phone." Da a tura ma wannan namba mai suna 070 37 40 48 94. Idan ka amince da wannan bayanan sun, sai ka danna number 1. Kamar yadda kuke gani, sun ce sorry, babu data a wannan layi, amma akwai data. To da wannan turi da muka yi zai wuce. "Sorry, you cannot transfer data your phone number, please check and try again." To da haka ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Kai idan kar ka manta, idan yau ne farkon zuwan ka cikin wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe. Idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar like. Mun gode.